Gare shi dan Allah mu kula da sallah, mu kula da sallah, a girmama iyaye. Matan aure a daina fita ba da izinin mazaje ba. Mazan aure a daina narakan mata. Akwai Fulani a nan ko babu? Ha? Ina Fulanin? Ban gansu da sanduna ba. Ai so nike Fulani suna bayana da sanduna. A ba fa duka na yi ba, kai Fulani ba duka na ku yi ba. Ma'ana ku zo, ina son riƙa ganin ku kusa da ni, a bani kariya. In ina wa'azi ya zafi da an ga mai lagel a baya sai a ji tsoro ko ga wani ɗan Fulanin nan ba. Eh, to ai ni ma ɗan Fulani ne. Ka iya Fulatanci ko baka iya ba? To iyayenmu Fulani, Allah ya muku albarka. Da kaɗo Hausawa kuma Allah ya muku albarka. Wannan maulidi da muka zo, Allah ya ba mu ladan. Ai zuwan mu a zo a ga juna, a yi zikiri, a gaisa, shi kanshi abin alkhairi. Da muka taho a hanya, wallahi rabon da gudu ina gana fi shekara 3 kai gudu, amma a kan saharan nan haka muka zabgo da gudu, muna ta huci, mun ɓace, mun yi wani waje, mun yi cikin daji, aka ƙara yiwo kwana, muka ƙara towa, muka keto saharan nan. Amma dai direbobinmu yanzu ba ta ba da mu ƙara gudu ba ko? Eh, saboda haki ne ta yi ina ta huci, hey hey, na ce sai dai mun zo. Ban ji daɗi da na sha wahala ba, tun da na sha wahala kan ce gobe zan dawo ba, gobe ma sai na dawo. Ai za a yi zikiri ni kuma zikirin nan da za mu yi, wato ya sa na ji daɗi a raina. Wahalar da na sha to muka ambaci Allah, wannan da daɗi. Yan siyasa ma sun je za su ce ABC, sai su ce wawa ABU Zaria. Mu kuma mu ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan shine abin da ya kawo ni wannan garin, mu ɗaukaka kalmar mai gidanmu Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu ga waɗanda suka zo masoya manzan Allah, mu zo mu gansu, ga yaran Annabi Muhammadu, almajiran Annabi Muhammadu, kuma bayan gidan manzan Allah. Mu kenan duk arzikin da muka samu a duniya mun same shi ne alfarman manzan Allah. Saboda haka shigowa cikin wannan lungunan yanzu muka fara, ba za mu daina ba. Ba ruwanmu da hanya. An ce hanya ba kyau, ana tsince-tsincen jama'a. Muka ce ba wanda zai tsince ko da wanda zai tsince mu. Sarkin yaƙi, akwai mai tsince mu?
Wallahi babu.
Man jizuri, waye zai tsince mu? Babu. Wala ba za mu tsinci ba. Kana matsowa ɓacewa za mu da yan layin mu a nan. Ai mu ma sai mu yan barazana ko ta a tare mu a hanya. Allah mu da albarka.
La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah.
Allah mu da san ka muke kwana.
Da yana hababin Rasulullahi ta babana, Malama Habis shuwaki kai kai renona, akan in bi Allah in zurfafa a ma'aikina, fagen soyayyar Rasulu ɗa mace cina.
Manzan Allah mu da san ka muke kwana.
Allah na roƙe ka dan girman manzona, Allah na roƙe ka dan takofin manzona, ina kuma roƙon ka dan ibadar manzona, ka ƙara salati, kai talinka salati ga shugabana manzona.
Manzan Allah mu da san ka muke kwana.
A je da na gaji sai in zauna. A ba komai, ba matsala, la ba su matso min da ita ba. Da na gaji sai in zauna ko kuma in zauna din. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Abin da ya sa A tahowanmu an tuna mana shekara 5 sanda muke fita gwagwarmayar wa'azi. Mu taho mu faɗi a hanya, a yi kundin bala babur ya yanzu irin gudun da na a cikin saharar nan yau ya yi yawa. To ni ma yau sai na rama wahalar da na sha da suke. Ba abin da zan yi in burge kaina shi shine in tuna zikiran da muke yi a baya. Saboda haka mu amsa zakiran nan. Allah la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Ya na gaba a rawar zikirin ne.
Ai shi ne.
Ai a riƙa haka ana haka ko? La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Alhamdulillah. Allah ya kara mana ƙaunar manzon Allah. Malam da ya wafati, Allah ya jaddada masa rahama. Matasan da suke a wannan waje, Allah ya mana albarka duka. Abin rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Al-Fatiha. Ba tashi aka ba, mu ne za mu tafi saboda za mu koma Kano, za a ci gaba da bayanai. Allah ya mana albarka. Masha Allah.
Sayyidi, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara soyayya. Allah ya kai ku gida lafiya. Kuma yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku lafiya. Allah ya ƙara soyayya. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya jaddada ƙauna. Allah ya kai ku gida lafiya. Allah ya tsare. To yan uwa, kamar yadda alhamdulillahi, kamar yadda shehu ya faɗa, ba a tashi aka yi ba, su ne dai suka tashi za su tafi gida. Mu ne masu addu'a, Allah ya kai su gida lafiya. Saboda haka yan uwa da Allah, wanda yake tsaye a samu wuri a zauna. Akwai babban shehin namu a sai Malam Abubakar zai ɗora daga inda malam ya tsaya insha Allah yanzu. Alhamdulillah, yanzu mu gabatar da masu diwani kafin malam ya zo ya hau kujera. Ina masu diwani suke? Masu diwani ku zo, mun ba ku minti 5 kafin malam ya zo ya hau kujera. Mun ba ku minti 5.
Ya zikiri. Yaushe ya rasu? Subhanallah.
Masu diwani magana ba zai kalli da mutane.
Gafara nan mu gani. Ɗan gyara mu gani. Allah.